So za ka gani primary owner ne kawai zai iya goge menene owner. So yanzu za mu danna wannan alamar da za ka ga ta nan, alamar cancel. So wannan gashi nan alamar cancel. So za mu danna ta kamar haka. So muna danna ta kamar haka, za ka ji sun ce maka yadda zaka canja channel ɗinka email address. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a nan channel mai albarka, wato Abdul Kimiyya TV. Idan wannan shine ziyartar channel ɗina na farko da ka fara yi, ina roƙon ka da ka danna min alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi alternate YouTube za su riƙa sanar da kai sabbin shirye-shirye zaran nan ɗora kai tsaye. Mun gode. Idan wannan bidiyon ya burge ka, sai ka yi liking akan wannan bidiyo. Kai tsaye bari mu fara bidiyon. Kamar yadda kuka gani a tacin wannan bidiyon mu ne zai koyarwa ne akan yadda mutum zai riƙa ɗaukan channel ɗinsa ya canja mata email address. Misali, channel ɗinka guda biyu ne, so kuma ka buɗe su akan email address guda ɗaya. So it is hardly mutane da yawa su san wannan abin, zaka iya canja email address ɗinka, ko kuma misali idan channel ɗin guda biyu ne akan email address guda ɗaya, kowace zaka iya ware mata email address ɗinta. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi haka. Kai tsaye da farko zaka shiga cikin Chrome browser ɗinka kamar haka. So da zarar ka shiga Chrome browser ɗinka kamar haka, zaka zo ka rubuta youtubestudio.com. So kamar yadda kuke gani, da zarar ka rubuta youtubestudio.com, ga gunda aka rubuta sign in nan, zaka ga gunda aka rubuta sign in kamar haka. So sai ka danna gunnan da aka rubuta sign in. So da zarar ya shiga, sai ka dan jira network, sai ya buɗe ma website ɗin kamar haka. So da yake wasu lokutan network ɗin yana dan ba da nauyi kamar haka, so ba mu dan jira mu gani. So da zarar ka dan jira kamar haka, za ka gani shi nan yanzu haka site ɗin ya fara buɗewa. So da zarar ya fara buɗewa kamar haka, daga nan sama za ka ga gun da aka rubuta alamar email address. So sai ka danna gunnan da aka rubuta alamar email address. Za ka iya ka ɗan yi zooming ɗinsa domin ya ɗan taho boldly da ɗan girma, sai ka samu damar da za ka shiga kai tsaye kamar haka. So za ku ga gun da aka rubuta switch account, sai ka danna gunnan da aka rubuta switch account kamar haka. So daga nan za ka zaɓi email address ɗin da kake so, misali ka canja shi ka ɗora shi akan wani a channel ɗinka. Misali za ka zaɓa wadda kake so ka ɗora ta akan wani channel ɗin daban. So misali na ɗauki wannan channel ɗin kamar yadda kuke gani. So ba mu ɗan jira network. So kamar yadda kuke gani, gashi nan website ɗin ya buɗe mun kamar haka. To abin da za ka yi shine, daga nan ƙasan ƙasa idan ɗan zumo website ɗin kamar haka, za ka ga gun da aka yi alamar setting. So alamar setting ɗin nan ga ta nan. So wannan alamar setting ɗin shi za ka danna kamar haka. So amma hakan ba zai baka damar yi ba, dole sai idan account ɗinka bright ne. So ga gun da aka rubuta permission. So za ka danna gun da aka rubuta permission. Daga nan za ka ga gun da aka rubuta ma manage permission. So za ka danna gun da aka rubuta manage permission kamar haka. So kamar yadda kuke gani, ga wani wajen shi ma za ka ga an rubuta manage permission again. So sai ka ƙara danna gun da aka rubuta manage permission again. So da zarar ka danna gun da aka rubuta manage permission again, zai kawo ka website kamar haka. So ba mu dan jira. So da zarar ka danna wannan manage permission din, zai kawo ka website din kamar haka. Zai ce ka sa email address din, ka sa password ɗinka wanda yake kan email ɗinka kamar haka. So zan rubuta na kamar haka. So daga nan sai ka danna alamar next domin ya samu damar da zai shiga kai tsaye kamar haka. So yana shigowa, idan ka saita OTP ɗinka zai na zuwa ta kan number wayanka ne. So za su tura ma OTP, sai ka zo ka shiga shi kamar haka. Da ke ni ba haka ba ne. To idan kai ma nuna ma kamar haka, za ka kasance maka ka ɗauki wayarka wadda kake amfani da ita, Infinix Hot 10 Play. So ka buɗe setting. Idan ka buɗe, sai ka danna tap Google, sannan sai ka yi choosing account ɗin da yake kan wannan email ɗin. So sai ka danna menene manage account. So bari mu yi kamar yadda suka faɗa ɗin. Za mu shiga cikin setting na cikin waya, misali kamar haka. So bari mu duba set. So ga setting ɗina na wayata, sun ce za mu shiga cikin Google. Ok, so za ka danna Google kamar haka. So ba mu ɗan jira. So daga nan sun ce za mu danna manage account. So sai mu danna manage account kamar haka. So daga nan sun ce za mu tafi zuwa security, sai ka ɗan jawo security. So daga nan sun ce za mu, so ba mu duba. So za mu taɓa security code, ga gun da aka rubuta security code, sai mu danna gun nan da aka rubuta security code. So daga nan za su baka ka sa thumbprint ɗinka misali.
So daga nan yadda kuke gani, gashi nan sun bamu wannan shine code din da za mu sa domin ya samu damar da zai wuce. So bari mu je mu rubuta shi kamar haka. Zaka zaɓi duk daga cikin nan, sai ka je ka rubuta. Misali, yana canja ne duk bayan wasu 'yan sakanni ko mintuna, so sai ka tabbatar ka sa da wuri. Za ku gani gashi. So da zarar ka gama sa, sai ka danna gun da aka rubuta alamar next, kai tsaye sai ya wuce da kai kamar haka. So da zarar ya wuto da kai, zai ƙara nuna ma gun da aka rubuta manage permission, sai ka ƙara danna gun da aka rubuta manage permission kamar haka. So za ku gani gashi nan ya nuna mini email din misali da yake kan wannan channel din. So za ka gani gashi nan sun rubuta primary owner, to kuma sannan sun rubuta menene Dan Ado Technology, misali shine email din da yake kai. So idan kana so misali ka dora akan wannan channel din, sai ka yi kaman haka. So daga nan ga gunda zaka ga alamar wasu kayuwa, misali add kenan. So sai ka danna gunnan da aka rubuta add, sai ka rubuta email address din da kake so ka bashi wannan owner din misali. So sai ka zo daga nan wajen, ga gun da aka rubuta choose roles o, sai ka zaɓi owner, sai ka bashi owner. To daga nan zaka rubuta email address din da kake so ka bawa, so sai ka rubuta shi kamar haka. So ina so na biya wannan email din nawa, misali zan bashi owner. So sai ka danna shi kamar haka, zaka ga shi nan da yaho, sai ka ce to zaka tura masa invitation ne. So daga nan wajen ga wanda aka rubuta invitation, sai ka danna gunnan da aka rubuta invitation kamar haka. So ta cikin email address din wancan wanda ka tura, zaka ga sun tura masa cewar menene. Daga nan zai je kai accepting din wannan inviting din da aka turo maka. So sai mu zo mu shiga cikin email din kamar haka, kamar da kuke gani. So za ku ga gashi nan sa faɗa mun cewar wani ne yana so ya baka owner na wani channel, gashi nan za ku gani. So idan kana so, sai ka danna wannan active activity din. So kana danna wannan activity din, so hakan yana cewar kai accepting din cewar wannan. So daga nan sai ka danna "Yes, it is me", sai ka danna kamar haka. So daga nan zaka gashi nan sun ce maka confirmation ya riga da yayi. So abin da zaka yi shine, ba za su barka ka goge wannan email din naka na channel din farko ba sai bayan kwana 7. So ni da yake na riga da na yi tun bayan kwana 7 din, so zan iya zuwa na je in goge wancan email address din na wadda asalin yake na farko akan wannan channel din. So daga nan shikenan zaka bar channel ɗinka akan email guda ɗaya. So bari in je in nuna muku kamar haka. So kafin nan, idan ka shiga cikin email din naka, za su turo ma asalin wancan email din naka. Kana so ka tura wani invitation ne, so sai ka danna wannan alamar accepting kamar haka. So sai ka gani, sai ka jira, sai ka danna accept kamar haka. So daga nan shikenan zaka iya zuwa ka je ka goge duk wani email din da yake kan wannan channel din naka. So shi abin da ce zan nuna muku, bari nuna muku mu gani. So kamar yadda muka yi a baya, za mu ƙara dawowa cikin Chrome browser ɗinmu. So za mu ɗauki channel ɗin misali da muke so yanzu mu maida ta. Da tana iya na canja mata email, yanzu kuma zan da ita kan email guda ɗaya, wanda ya rama na gaya muku sai bayan kwana 7 za ka iya goge wani channel ɗin, za ka maida shi kan channel kwalli ɗaya. So daga nan idan ka zaɓi channel ɗin kamar haka, so za ka dawo daga shiga cikin setting kamar yadda muka yi a baya. So bari mu nemo setting. So kana danna wannan alamar setting din, za ka ƙara koma ka danna gun da aka rubuta permission kamar haka. So da zarar ka danna gun da aka rubuta permission, za ka ƙara gun da aka danna aka rubuta manage permission. So sai ka danna gun da aka rubuta manage permission daga haka. So daga nan ga wani gun ma da aka rubuta manage da muka a baya, so za ka ƙara danna kan haka. So daga nan za su ce ka sa password ɗinka, sai ka sa password ɗinka wadda kake amfani da shi na kan email address ɗinka. So ni ma zan sa na kamar haka. So sai ka danna next, zai wuce da kai kamar haka. Kamar yadda kuka yi a baya ɗazu, za mu shiga cikin email, za mu ɗauko OTP code, sai mu koma shiga cikin setting ɗinmu, sai mu nemo OTP code ɗinmu wadda za mu shiga kai tsaye. So na faɗa muku, idan kana amfani da number wayanka ne wadda ka saita, so baka da matsala da wannan, kai tsaye za su turo ma OTP ɗin ta cikin number wayanka. So saboda security ni ban ma ɗora shi akai ba. So sai ka danna security daga nan. So kamar yadda na faɗa muku, za ka shiga gun da aka rubuta security code, sai ka danna shi kamar haka, zai baka damar da zaka sa permission. So gashi nan sun ba mu lambobin kamar haka yadda kuke gani. Na faɗa muku lambobin nan suna canja ne a tsawon ɗan lokuta ɗan ƙalilan. So zaka danna kamar yadda muke yi, gashi, sai ka kwafe su, sai ka je ka ɗora kamar. So da zarar ka rubuta, daga nan sai ka danna alamar next, zai wuce da kai kamar haka. So ba mu ɗan jira network.
So daga nan za ka ga wanda aka rubuta manage permission again, sai ka danna shi kamar haka. So kamar yadda kuke gani, wannan shine wancan satin asalin channel din shine wannan Dan Arewa Technology. So sai na dora shi misali akan wannan Abdullahi Magajin. So za ku ga shine wanda na bashi owner kamar yadda muka yi a wancan bidiyon. So yanzu abin da za ka yi shine, asa iya primary owner ne wanda zai iya goge owner. So abin da za mu yi yanzu, za mu canja wannan Abdullahi Magajin, za mu bashi primary owner, sannan sai mu dawo da wannan Dan Arewa Technology mu bashi owner. So sai mu samu damar da za mu iya goge wannan Dan Arewa Technology. So yanzu abin da za mu yi shine, za mu danna wannan kifiya kamar haka wanda nake nuna maka, wata 'yar ƙaramar kifiya nan. So sai ka danna gun kamar haka. Da zarar ka danna shi kamar haka, zai baka zaɓin da zaka ba da. Misali, so za mu bi Abdullahi Magaji primary owner. So sai in muka bashi primary owner, sai mu danna wannan transfer. Za ku gan shi nan yanzu Abdullahi Magaji yanzu. So za ku ga yanzu gashi Abdullahi Magaji shine primary owner, sannan Dan Arewa Technology shine owner. So za ka gani primary owner ne kawai zai iya goge menene owner. So yanzu za mu danna wannan alamar da za ka ga ta nan, alamar cancel. So wannan gashi nan alamar cancel. So za mu danna ta kamar haka. So muna danna ta kamar haka, za ka ji sun ce maka remove yourself, za ka goge Haɗe MRTV misali. So Abdul wannan Dan Arewa Technology kenan, za mu goge ta. Sannan suka ce idan ka goge ta, za ta rasa access, za ta samu damar shiga cikin wannan channel din naka. So yanzu abin da za mu yi shine, idan ka tabbatar da kana so ka goge ɗin, sai ka danna gun nan da aka rubuta remove kamar haka. So sai ka danna remove ɗin nan kamar haka, za ka gani, sai ka dan jira. So za ku gani gashi nan permission yana pending. So wadda kana yin hakan, already da ka riga da ka goge wancan email ɗin da yake kai. So channel ɗin za ta kasance tana da email guda ɗaya akan ta only. So duka duka a nan na kama ƙarshen wannan bidiyon. Idan bidiyon ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Ga wanda subscribe din channel ɗin nan ba, idan wannan shine ziyartar channel ɗina na farko da ka fara, ina roƙon ka da danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi wata ne to za su riƙa da kai sabbin shirye-shiryen zaran na ɗora kai tsaye. Na gode, na gode sosai da ziyartar channel ɗin Abdul Kimiyya TV. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam.